Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Dandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hawwawu Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda mamaki marar misaltuwa za ka gani a fuskokinsu, musamman ma ƙawarta Fatsima. La, Kaltum, baki tafi ba? Me yasa baki tafi ba? Amsa ta gagari bakin Kaltum, sai ta shiru tana tunanin abin da za ta faɗa. Sai can ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali ta ce, fasawa na yi, ai tun jiya da daddare na dawo. Kika fasa? Me yasa? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Suka sake tambayar ta ko amsa bata basu ba, ta ci gaba da alwarlanta kawai. Fatsima ta yi dariya ta ce, gaskiya na ji daɗin da kika fasa, don har na fara tunanin yadda zan dinga yawo ni kaɗai a garin nan. Gara mu yi zaman mu a nan Kaltum, ga wuta ga ruwa ga titina ga wayar sadarwa. Ga samarin birni, me za ki je ki yi a Sudan? Kin ce babu wuta, babu ruwa, babu network na waya. Ga ku a zaune a makabarta, duk kaburbura ne a ɗakunanku na katako kamar yadda kika faɗa min. Sai kowace ta tsoma bakinta tana yi wa Kaltum nasihar ta yi zamanta, kada ta koma ƙauye. Su ma 'yan ƙauyen addu'a suke yi su dawo birni. Ta miƙe tsam ta shiga ɗaki ba tare da ta yi musu magana ba. Takaicin da ya ishe ta ya ishe ta, ƙauyen nan da suke kushewa, ita ya fiye mata birnin da suke muradi. Kamar kullum, kamar yadda suka saba, Kaltum da Fatsima suka bazama neman na abinci. Duk da sallah ce, amma sun yi sammako sun nufi kasuwa. A hanya suna tafiya, Kaltum ta dubi Fatsima ta langwabar da kanta gefe ta ce, baki san abin da ya same ni ba ko Fatsima? Fatsima ta dube ta cike da mamaki ta ce, ban sani ba, me ya faru? Kaltum ta yi ajiyar zuciya ta ce, sace min wannan kuɗin nawa duka aka yi, ban gansu ba, shi ya sa ma ban tafi ba. Fatsima ta zabura ta ɗauki dogon salati gami da dafe ƙirji, ta tambaya cikin gigi cewa, yanzu wannan kuɗin an sace duka? Fiye da jin 700 ne fa. Yanzu wa kike zargi ya ɗauke miki a ɗakin ku ko a tasha aka ɗauke? Hawaye ya siraro daga idanuwan Kaltum, ta girgiza kai ta ce, ban san inda aka ɗauke ba, ni dai na san ko a daren shekaran jiya ana gobe zan tafi kenan, sai da na ga kuɗin nan har na sake ƙirgawa na ɗaure na mayar a san da za mu tafi tasha dai ban duba ba, wataƙila san da na shiga wanka ne aka ɗauke. Fatsima ta ce, ƙila san da kike ƙirgawan nan wata ta ganki kina tashi ta zo ta ɗauke shi. Ni dai kina ganin san da na ɗauki buhunki ban saka hannu a ciki ba, a gabanki na ajiye miki a tasha na tafi, kuma ni ban huda na zaƙulo ba, da kin ga buhunki a huje aiko? Kaltum ta zabura ta ce, ni fa ban ce ke kika ɗauke min kuɗina ba, ko a mafarki na san ba za ki yi min sata ba. Suka ci gaba da jajantawa har suka isa ma'aikatarsu, wato babbar bolar da suke tsintar kayan miya, suka fara gudanar da ayyukansu kamar kullum.
Abbas dai na kan bakansa na naci da bin Kaltum duk inda take. A yau ma ya riske su a inda yake tunanin zai same su. A daidai lokacin da ya san zai risko su, ya kwaɗa sallama cikin wata kamilalliyar murya mai sanyaya zukata. Lokaci guda suka ɗaga kai don ganin mai wannan sassanyen muryan, sai suka ga Abbas fuskarsa cike da murmushi. Irin wannan murmushin Fatsima ta mayar masa, gami da amsa masa sallamar ita ma, yayin da a ɓangaren Kaltum aka samu akasin haka. Domin ji ta yi ranta ya gama ɓaci, nan da nan ta tsuke fuska ta kawar da kai gefe, ya sake tsugunowa kanta, ya rabka sallama, don daman ita yake yi wa sallamar, kuma ita yake so ta amsa masa ba Fatsima ba. Kaltum ta fusata ta miƙe tsaye a fusace ta faɗa cikin fushi, Abbas ka rabu da ni, ka ƙyale ni in sake, saboda ni ina da mijina a Sudan, don haka ka je ka nemi wata kawai. Fatsima ta riƙe baki don mamaki, gami da fargaban kada Kaltum ta jawo musu ɗan kuɗin da ɗan turaren da yake basu ya fasa. Faɗi take yi, ke Kaltum, me haka wai? Ƙarya take yi, ba ta da miji a Sudan. Abbas ya ji tamkar ta zage shi ne, kishi da tsantsar fusata suka damƙi zuciyarsa, ya cije leɓe ya ce, ni kike faɗa wannan maganar ko? Ki zo ƙasarmu kina cin arzikinmu don kin samu ina son ki kike zagi na, to zan nuna miki ko ni wane ne. Ya juya ya tafi a fusace. Fatsima na kwala kiran sunansa tana ba shi haƙuri, yayin da Kaltum ke tunzura shi tana cewa ya tafi ɗin mana, wa zai tsoratar, babu abin da zai same ni sai dai alkhairi. Fatsima ta fara yi wa Kaltum faɗa, ita ma da yake zuciyarta a kusa take, sai ta hargitse gaba ɗaya suka hau hayaniya kamar za su cinye kansu. Ranar dai kowace gabanta ta kama, ba a tafi tallar tare ba, haka ba su ɗora tukunya ɗaya ba kamar yadda suka saba. Sai washe gari da safe Fatsima ta biyo wa Kaltum suka haɗu suka tafi tare, kowacensu ta huce sai hira suke suna wasa da dariya. Gidan Jawahir mai ƙunshi suka fara zuwa don su ji sanda za su fara zuwa aiki, tunda ta ce masu sai bayan sallah za su dawo. Sai suka tarar ana zaman makokinta, Allah ya yi mata rasuwa tun ranar 2 da sallah. Suka yi ta kuka da ihu ana ba su haƙuri, sannan suka fito daga gidan suka nufi kasuwa jikinsu sanyi ƙalau. Suna isa wajen sana'arsu sai suka iske labari ya sha bamban, domin yau ana kwashe bolan kayan miyar da suke tsinta. Yau a manya-manyan abin shara ake tarawa sai a je a juye a motar kwasar shara. Suna isowa wasu ma'aikata masu yunifom suka taso suka ce da su, oho, ku ne dama masu tsintar rubabbun kayan miya ku wanke ku sayar wa mutane su ci ko? Don haka yanzu nan za mu wuce da ku wajen hukuma a hukunta ku. Hankalinsu ya yi mummunan tashi sai suka hau roƙonsa afuwa da alkawarin sun daina daga yau. Da ƙyar suna koke-koke aka ƙyale su suka tafi, aka ce kada su sake dawowa. Daga wannan rana su Kaltum ba su sake zuwa bola ba, sai suka shiga tunanin sabuwar sana'ar da za su yi su dinga samun na abinci. A ranar Kaltum da Fatsima suka jeru a jikin bangon ƙofar gidansu, yunwa ta addabi hanjinsu. Fatsima ta ɗaga kai da ƙyar ta dubi Kaltum ta ce, me za mu dinga yi muna samun abinci muna ci? Kaltum ta ce, ni baƙuwa ina na sani, ke ce 'yar gari kika san kowa, su ma suka san ki. Fatsima ta zabura ta miƙe ta ce wa Kaltum, ta so mu je wani waje. Kaltum na biye da ita a baya har suka isa wani gida a lungu, gidan wata Hajiya Maryam mai saro kaya daga Makka sabbi da gumama. Fatsima ta lanƙwashe ƙafa ta langwabar da kai koro mata bayanin cewar suna neman sana'a, suna so su dinga yi mata talla ta dinga biyan su. Da yake ta san kanwar babar ta Asabebe, ta san gidansu, don haka ta san ko sun cuce ta, ta san inda za ta zaƙulo su. Ta amince ta ɗora musu tallan, idan sun yi ciniki da yawa ta biya su da yawa, idan ciniki kaɗan ne ta ba su kaɗan. Bayan sati guda ne suka je ɗaukar talla sai ta hana su su ɗauka. Ta yi musu korar kare ba tare da sun san abin da yake faruwa ba, kuma ba ta faɗa musu dalili ba. Suka koma wajen mai sayar da gurasa suna yi mata talla. Bayan kwana biyu ita ma ta kore su. Duk Abbas ne yake haɗa musu tuggun ashe. Kwanti tashi watannin Kaltum 7 cur a garin Khartoum, haka shekarunta 3 kenan rabanta da Najeriya. Wulaƙanci da walagigi sai ƙaruwa suke yi maimakon su ragu. Al'amura sun cunkushe musu har gara dama abincin da za su kai bakunansu ya zama wahala, kasancewar an hana su tsintar kayan miya a bola. Sannan Jawahir mai ƙunshi da gyaran jiki ta rasu har mai gidanta ya sake aure. Ko gidan ba a shiga balle su samu waɗanda za su yi wa gyaran jiki. Daman Abbas yanzu sisinsa ya daina basu tunda ba ta san shi. Tuggu iri-iri yake haɗa mata. Duk wata hanya da ya san Kaltum za ta bi ta samu taro ko lomar tuwo sai ya je ya toshe shi, ya ɓata ta da bakinsa. Gobe idan ta dawo sai ta ga an yi mata korar kare ta shafa wa Fatsima ƙawarta. Idan ɓera da sata to daddawa ma na da wari. Idan babu rami me ya kawo zancen rami? In ji akuyar kura da ta ce ta tsallako babu rami. Abin nufi a nan kuwa shine duk wata tsana da tsangwamar da ake yi wa mutanenmu 'yan Najeriya su suke jawo wa kansu, saboda sautari idan suka gingimo wata badakalar sai ka ga ko a labari ko a mafarki 'yan wannan ƙasar ba su taɓa jinta ba. Abubuwan rashin gaskiya da rashin ɗa'a a ƙasashen jama'a mutanenmu ke nunawa, waɗanda abun kunya ne da ɓata sunan waɗanda babu ruwansu kuma mutanen kirki ne. Kamar su Kaltum suna zaune a gida amma ba su san ma abin da yake faruwa ba. Kashin jaki aka shafa musu, aka haɗa da su aka yi musu hukunci iri ɗaya. Ko da yake wasu masu irin wannan mugayen ɗabi'un ba 'yan Najeriya ba ne, wasu 'yan Nijar ne, Ghana, Togo, Kamarun, Chad ko Kenya. Amma sai a haɗa su a ce Najeriya in dai baƙi ne a wajensu, to 'yan Najeriya ne. Jama'a da gwamnatin ƙasan Khartoum ta fara gajiya da rashin bin doka da rashin ɗa'ar 'yan gidan su Kaltum. An kira Malam Abdulkadir mai gidan su Kaltum an ce ya yi musu gargaɗi bisa munanan halayen da aka ce suna yi, kamar zubar da shara a ko'ina, kafa teburan sana'a a ko'ina, sayar da rubabbun kayan da suke tsinta a bola kamar irin sana'ar su Kaltum kenan. Maza suna haura gidajensu suna yin sata, haka ana ganin mata suna fita karuwanci. 'Yan ƙasa suna ɗaukar su a motoci a tafi da su wani wuri. Malam ya tara su matansu da mazansu ya shaida musu abubuwan da aka umarce shi da ya gargaɗe su da shi, duk da wasu ya sani wasu bai sani ba, wasu gaskiya ne wasu kuma ƙarya ne ma. Ko ma dai menene aka ƙara a cikin maganar, gaskiyar tafi yawa. Haka baya buƙatar binciken suwaye suke aikata wannan badakalar ko suwaye kuma babu ruwansu. Burinsa kawai su daina, idan ba haka ba zai kori kowa daga gidansa. Sai su yi kamar sun gamsu, su yi ta bashi haƙuri. Gobe wani sabon rashin mutuncin za su shuka. Ya sake kiran su ya yi wa'azi, ya yi lallashi, ya jawo ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma, ya yi faɗan, ya yi kumfar bakin, insha Allahu kuwa jibi ta'addancinsa sai ya ƙaru, saboda a kullum sabbin mutane ne suke zuwa suna yada zango a gidan. Ba 'yan zangon Daura ba kaɗai, har da Kanawa, Zazzagawa, Zamfarawa da Sokotawa, 'yan ƙasar Nijar, Chadi, Kamarun da dai sauransu. Gida ya zama gidan baitulmali, ɓangaren maza ma daban, saboda malam ya ce kowa ya zauna sadaka. Ga wuta, ga ruwa, ga ɗakuna alailaye da siminti, ba sa biyan ko sisi, abinci ne kawai za su fita su nema. Shi ne suke bin gurɓatacciyar hanyar da suke zubar da mutuncin kansu da ƙasarsu. Abin tambaya a nan ko shi ne, wai me yasa wasu mutane idan suka ga sun bar ƙasansu cikin 'yan uwansu, idan aka san su sai su yi ta yin abin da suka ga dama don ba a san su ba, balle a yi musu gori ko a yi wa 'ya'yansu gori? Sun manta cewa Allah ake bauta mawa, kuma duk inda ka shiga yana ganin ka, kuma idan ka mutu zai yi maka hisabi. Me yasa mutane ba su kare mutuncin ƙasarsu a duk inda suka tsinci kansu? Daɗi ne a ce 'yan ƙasa kaza ba su da gaskiya, ko kuma a ce masu karuwai ne ko marasa tarbiyya. Masu iya magana suna cewa shadda ba ta wari banza, dole mu ma da halinmu shi yasa aka tsane mu. Babban taban ma shi ne Ha'inci da rashin gaskiya, duk yadda aka haɗa hulɗa da mutanenmu sai sun cuce ka. Wannan ita ce illarmu babba a ƙasashen waje da cikin gida. Wani sabon salo kuma wanda a da su Kaltum ba su san shi ba ma shine gudun gardi irin na wasu makarantun kwana na 'yan mata da ake yi. Garade ne suke tuɓewa tsirara su hauro ɗakunan mata da talatainin dare su yi sata kuma su tsorata 'yan matan. Ihu gardi, in ji Asabebe a lokacin da ta ji motsi a bayanta tana juyawa ta ga sankacecen mutum akan akwatinta bayan ya tsinke musu wayoyinsu da suka jona a caji a bakin ƙofar ɗakin. Ya fice da gudu ya haura katanga yayin da gida ya ruɗe da kururuwa. Matan kowane ɗaki suka firfito tsakar gida a firgice. Dole Malam Abdulkadir da sauran mutanen unguwa suka firfito hankali a tashe. Ana ta hahaskawa ba a gan shi ba. A safiyar wannan rana ne kuma faɗa ya kaure tsakanin wasu mata guda biyu akan shiga banɗaki har da dambe da fashe-fashen kai. Nan ma da ƙyar aka kirawo maza aka raba, don haka 'yan sanda suka duro gidan suna kama duk wanda suka samu. Idan kuka ga irin gudun da Kaltum da Fatsima suka yi da tsalle da tsallaka katanga sai ku yi mamaki, amma fa da ƙyar suka sha bayan gugurjewa da bubbugewar da suka yi a ƙafafuwansu. Wani sharcecen yanka ne a gwiwan Kaltum da jini jage-jage, amma bata lura ba. Sai da suka isa maɓoya suka tabbatar sun sha, sannan ta duba ta gani a sanadiyyar raɗaɗi mai tsanani da take ji a wajen. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi a sanda suka yi arangama da jinin nan mai yawa. Fatsima ta fashe da kuka ta ce, "Mun shiga uku Kaltum, yaya za mu yi da jinin nan? Kada jininki ya ƙare fa ki mutu." Kaltum ta matse hawayen da ya cika mata ido ta ce, "Allah ya biye bakinki Fatsima, daman jinin jikina ya ƙare in mutu in huta gaba ɗaya. Bana jin daɗin duniyan nan, bana so in koma Najeriya, haka bana so ma yanzu in koma Sudan, dama in mutu a bayan garin nan, kada in tashi daga inda nake yanzu." Suka rushe da kuka a lokaci guda. Fatsima ta ce, "Gara mu yi addu'a mu koma ƙasar mu. Ke ai iyayenki sun san ba kya Makka har sun aiko miki da kuɗin jirgi ki koma. Ni fa da iyayena suke zaton ina Maka ina jin daɗi. Ƙanwar babata ce ta ɗauko ni Asabebe, munguwa ce, ta bar ni a zube kamar ma bata san ni ba. Harkokinta kawai take yi na iskanci. Dama a kama ta yanzu a kai ta Najeriya, idan ta je gida za ta faɗi inda nake ai, ni ma a zo a ɗauke ni." Fatsima ta sake rushewa da kuka ta ce, "Kaltum ki yafe min dan Allah, ni na jawo miki duk wannan abun. Da kin tafi da ba nan aka yi wannan rigimar, da baki yage kafa a banza a wofi ba." Mamaki marar misaltuwa za ka iya gani a idanuwan Kaltum. Ta dubi Fatsima da sauri ta ce, "Me kika jawo min? Ai ni baki jawo min komai ba wallahi. Kala ce ta jawo min ta tafi ta bar ni." Fatsima ta girgiza kai ta ce, "Ba wannan zuwan nake faɗa ba. Kaltum, da tunikin tafi Bursudan, ni ce na ɗauke miki kuɗinki a jakarki. Don haka ma ki tafi ki bar ni." Kaltum ta ji ta tsani Fatsima har ba ta son ta sake ganinta. Ta rintse ido saboda tsabar takaici yayin da ta ji zuciyarta kamar za ta fashe. Da alama Fatsima ta gane hakan ne. Sai ta ja da baya ta lanƙwashe ƙafa ta zira wa Kaltum ido tana jiran hukuncin da za ta yanke mata. Kaltum ta yi shiru ba tare da ta furta komai ba sai hawayen da yake fita daga idanuwanta. Fatsima ta cire ɗan kwalinta ta kama kafar Kaltum ta ɗaure saboda jinin da yake zuba har yanzu. Kaltum ta rintse ido yayin da ta jingina kanta a bakin bishiyar da suke raɓe. Ta yi shiru kamar mai gyangyaɗi, nan kuwa rayuwa ce ta tsananta a gare ta. Fatsima ta nisa ta ce, "Da na ɗauke kuɗin ba wani abu na yi da shi ba, ajiya na kai da niyyar in an kwana biyu sai in baki. Wacce na ba wa ajiyar daga baya ta ce mun wai an sace kuɗin, ni kuwa na san ƙarya take yi, cinyewa ta yi, don haka ni shiru ban faɗa miki ba saboda babu kuɗin." Kaltum dai har yanzu ba ta buɗe idanuwanta ba balle ta dube ta har ta ba ta amsa. Fatsima ta miƙe tsaye ta ce, "Zo mu je mu leƙa ƙofar gida mu ga ko an gama kaman." Kaltum bata ba ta amsa ba sai ta sake cewa, Ko kuma ki zauna tun da ƙafarki da ciwo in je in dawo. Shiru te mata, Fatsima ta tafi, sannan Kaltum ta buɗe ido ta bi ta da kallo, yayin da kuka mai yawa ya kece marar ƙaƙƙautawa. Ta yi ta kuka tana tuje ƙososan gashin nan nata da ke daddankare a sanadiyar rashin kitso har na tsawon watanni 7. Daman kanta babu ɗan kwali, tayar da shi a hanya wajen haura katanga. Burgujejen siket ne ja da bakar t-shirt duk a huhuje, ita ma sadaka aka bata, ƙafafuwanta babu takalmi. Kallo ɗaya za ka iya mata ka tabbatar almajira ce, miskiniya ko kuma taɓaɓɓiya sabon kamu. Fatar jikinta duk ya canza kala sanadiyar rashin man shafawa da rashin samun abincin da ya kamata. Shi ma ba don daɗi take cin shi ba, sai don ta rayu. Da ta tsagaita da kukan sai ta ɓingire ta kwanta tana barci. Bata damu da kashin tsuntsayen da suke tsirto mata ba, haka bata damu da tiƙa-tiƙan jangwala gwadar ƙadangarin da suke ɗauki ba daɗi da matarsu ba. Suna ta faman zagaye ta, barci take kuma kamar bugun aljanu. Ta dai fita daga hayyacinta, ko ma dai menene ba ta cikin hayyacinta. Cikin barci kamar ido biyu ta ji muryar Fatsima tana faɗin, ga Kaltum ɗin nan. Ta buɗe ido da ƙyar ta dubi mutanen da ke tsaye a kanta, dusu-dusu take ganin su, don haka bata gane ko wane ne ba. Ta koma jaɓar ta kwanta, sai ta ji an girgiza ta, an tashe ta zaune da ƙarfin tsiya. Kaltum, Kaltum, buɗe idon ki gani. Tana jin haka sai ta buɗe ido ta ga Fatsima ce ke rungume da ita. Cikin Larabci ta ji murya ta yi magana, wacce ta sa nan da nan ta ji ta watsike gaba ɗaya daga barcin. Kai, wannan ba Kaltum ɗin da nake nema ba ce. Ɗaya daga cikin mazaje biyun da suke tsaye a kansu ne ya faɗi hakan. Ta dube shi ya dube ta, duba na ido cikin ido, yayin da gaba ɗayansu suka ruɗe, mamaki ya bayyana a fuskokinsu. Mai tafe da tsananin farin ciki, ya faɗa cikin wata murya mai fitar da sauti a bayyane, ya ce, Kaltum, ke ce kuwa? Alhamdulillahi. Yayin da ya durƙusa gwiwowinsa biyu a ƙasa, ya ɗaga hannu da idonsa sama yana godiya ga Allah. Ita ma ta zabura ta miƙe tsaye ta dafe ƙirji ta faɗa cike da mamaki. La, Mambela, ya aka yi kasan ina nan? Fatsima ma ta faɗa cike da murna. Au, kai ne dama Mambela daga Bursudan? Ya ji daɗi ya dubi Fatima cikin murya mai sanyi ya ce da ita, ni ne Mambela. Ashe kina da labari na? Ya juya ya dubi mutumin da ya rako shi ya ce masa, Malam, ita ce yarinyar da nake nema. Yau sati 2 kenan muna yawo a garin nan tare da kai. Sai yau Allah ya yanke min wahala. Na gode malam, Allah ya biya ka. Sannan Mambela ya sa hannu a aljihunsa ya ɗauko kuɗi masu yawa ya bashi. Sai da mutumin ya buɗe baki saboda tsananin mamaki, wannan kyauta haka mai tsoka. Mambela ya ƙara da cewa, ka je masauki na ka ɗauko jakan kaya na ka riƙe, na baka kyauta don ba zan koma cikin gari ba. Daga nan sai tashar jirgi za mu tafi. Daman ita na zo nema, Allah ya taimaka min na samo ta. Farin ciki da godiya babu adadi mutumin nan ya dinga yi, yana mai yi musu addu'ar Allah ya bar su tare. Yana tafiya yana nanatawa kamar karatu. Mambela ya tsuguna a gaban Kaltum ya yi tagumi ya zira mata ido yana dubanta sama da ƙasa, yayin da ita kuma kunya ya rufe ta, ta hau rurrufe jikinta, hawaye ya cika masa ido, ya faɗa cike da tausayawa ya ce, Kaltum, ke ce yanzu kika zama haka? Wace irin wahala kika sha ne a nan da kika zama hakan? Kin rame, kin yi baƙin ƙirin daƙa-daƙa da ke, kamar ba ke ce mai tsaftan nan ba. Dubi kanki yadda ya zama duk ƙura babu kitso, har ƙawarki ta fi ki kyawun gani. Ya sake dubanta sama da ƙasa, yayin da ya yi arangama da ɗan kwali jage-jage da jini a ɗaure a ƙafarta. Ya sa hannu a hankali ya kwance mata, sai ga yanka naman ƙafanta a waje. Ya firgita ya tambaya cikin gigicewa, me ya same ki a ƙafa haka Kaltum? Kaltum ta sunkuyar da kanta ƙasa yayin da hawaye ya sake zubowa daga idanuwanta.
Mambela ya zubo da hawayen da ya cika masa ido, shi ma magana yake har cikin zuciyarsa ya ce, "Yanzu Kaltum, dama irin wannan matsananciyar rayuwar kike ciki a garin nan, amma kika ƙi haɗo kayanki ki dawo Bursudan, me yasa? Yanzu Kaltum, ina raye a Sudan, amma kika zauna kika zama almajira kamar bola. Yanzu Kaltum, kika kasa ɗaukar shatar mota ki taho Bursudan, in ya so in kin zo sai in biya ko nawa ne." To masu sauraron mu, ga Mambela da ya nemo Kaltum a duk inda take domin jin ci gaba da rayuwar da za su kasance, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Abdullahi Wada. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.